Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya. Hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya. Hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya. Hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Ya Allah azur jalali sarki mai dare da rana. Da mani ko da yaushe dan kai ne kalikina. Tsare ni da sharrin masu sharri ina baya da gabana. Sako zan miƙa don ba na shakka a cikin lamarinka. Allahumma salli ala habibi dan Amina, ka sa ahali da masu habbansa da ba su ƙarya. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. To kauce ƙarya, gaskiya ta sauka. Dama alamin ƙarya har yana da iyaka. Mai faɗi ya faɗi gaskiya don ita ce ribarka. In ka faɗi ƙarya wallahi ka yaudar kanka. Domin ilimi an yi damina an shiga kaka. Yau ya yalwaci ko ina jika ya girmi kaka. Masu ilimi ina tantance dukkan maganarka. Hakan ne sanadin da Kibla FM ta sauka. Muke gane baki akan fari hito ga irinta. Don abin da baka sani ya bata tuntuni wani ya karanta. Mai ilimi ba ya rigima da ƙarfin mahukunta. Hujja ce makaminsa ya sa hannu ya riƙe ta. Ba a hasadar ilimi don haka Allah ya hukunta. Idan an fi ka aka yarda kuma kar ka riƙe ta. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya. Hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Faɗin gaskiya duk ɗaci haka Allah ya halatta. Faɗin ƙarya duk daɗin ta Allah ya haramta. To Kibla FM hakan yasa babu irinta. Addinin Allah shine ya ce zai kare shi. Tiryan tiryan har abada a ba mai karya shi. Yadda ya saukar da abinsa haka ya ce ya mu riƙe shi, don ba kuskure a cikinsa balle a gyara shi. Bai aiko kowa da shi ba sai babban bawan shi, annabin da yake faɗi da sautin kalmar shi. La yandiqu anil hawa shine aikin shi, don an ba shi ya ba mu ya ba mu mun yi shaidar shi. Sami ina awa na Allah ka bar magun shi. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Shi ilimi yalwa gare shi ba ni na faɗi ba. Ka san komi a cikin shi ba za ka iya ba. Inda wani ya tsaya to wani bai zo nan ɗin ba. Don da akwai ha ƙarami kuma akwai ha babba. To wa ya ce maku ɗalibi ba zai wuce malam ba? Shi lamarin Allah halitta ba zai gane ba. Duk yadda ya so haka yake ba da tawili ba. To muhallin shahida annabi ba za mu ce ba. Shi ne a halitta rasulu farkon farawa. Sai ka kira Allah da sunan shi yake amsawa. Duk abin da ka je babu shi to ba a dacewa. Komi ka gani i duniya na ji ko na tabawa. Abin da yake wanzuwa ko mai karewa. Na da can da na yanzu har ma'adama a isowa. Domin annabi Allah ya yi shi kudu darewa. Gabas da yamma sama da ƙasa tu'una ƙara nutsawa. Shi ya fi kowa komai duniya da kiyama ma. Shi Ƙur'ani ne mai motsi bara na tuna ma. Allah ya ce larai mafi bari in ƙara ma. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya.
Nothing but the truth. So help me God. Za mu faɗi gaskiya, za mu ci gaba mu ta faɗi gaskiya. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM.
Wato wannan wakan da muka ji a bakin wani ɗan'uwanmu da ke Kano, Nigeria, shi ya yi wannan waƙa. To sunan shi Aliyu Musa Nasarawa Almunas, Kano, Nigeria. Wannan wakan kuma ba mu muka sa shi ya yi ba, shi ya sa bin ma ya yi so unique and beautiful. Ban san wannan dan wanga ba, ba mu sa shi ya yi ba, amma ƙauna ya sa ya yi. Wato yana bibiyan sha'anin Qibla FM, yanda muke tafiyar da shirye-shiryenmu da kuma muke faɗin gaskiya. Shi yasa na ce, "Nothing but me, the truth, so help me God." Wannan gaskiya musulunci kenan fa. Faɗin gaskiya yana da wuya. Duk wanda ke bibiyan shirye-shirye mu kan Qibla FM, ko kai makiyi ma ne, ka san ba mu wasa da gaskiya. Ka sani, ka san duk inda gaskiya yake, she mun saya wurin nan, mun yi ƙoƙari mun bayyana gaskiyan nan, duniya kowa ya gan gaskiya. Wannan kuma muna yin shi saboda adalci. To amma ba kowa zai so wannan ba. Wasu mutanen su sun tashi sun yadda da, kamar yadda wani malami daga Togo, Sheikh Tanko, ya ce, "Wo cuku-cuku." Bi ma'ana in akwai gaskiya nan, a hada a yi ma wani shari a ce a faɗi wani abu daban. To ni kuma Fuad Umar ba haka nike ba. Qibla FM ba haka muke ba. Yanda muke, ko ba mu taba ganin ka rana ɗaya ba, in abu ya faru, in dai kana da gaskiya, to mun faɗi gaskiya, mun saya kan gaskiyan nan. Wannan kuma matsala ne ma wasu mutane. Kaman wato yanda wani bawan Allah ya faɗi, George Washington, in ka ce an yi mishi rashin adalci, wai muka ce an yi ma wani rashin adalci, to waɗanda suka yi wannan rashin adalci nan sun yi fushi da mu. Haka suke fadiwa. Ina tunawa, ina tune. Saboda yadda muke faɗin gaskiya Qibla FM, komin dacin gaskiyan, wato mun faɗi tun da gaskiya ne. Wasu kuma ba su son gaskiya, gaskiya ba su so. Yanda suka tashi ne su tuce mutum, su fi shi kuma ƙarfi, su yada kuma karyan maganan na wasu haka suka fi so. Na lura da wannan abin nan, mutane mu daga Afirka da dama, za ka gan ga karya, an san karya ne, amma za ka gan suna bugawa, suna yadawa. Waɗanda kuka tashi za ku yi gaskiya, ku yi adalci nan, to she ka gan kaman wasu she ku hana su bacci, su ma su kama sharri da kage. To wannan mawaki da ya yi wakan ga, muna mishi godiya. Duk wanda ka saurara wannan waƙa, ka tanye mu, mu ce mishi thank you. Mu ce mishi thank you, ya yi waƙa mai kyau, mai ma'ana, wakan da yi ga. Waɗanda kuke sauraron Qibla FM sun yadda abin da ka faɗi cikin wakan nan gaskiya ne. Kaman Qibla FM wuri ne na gaskiya, na adalci, inda yake komin ɗaci gaskiyan she mun saya mun faɗi gaskiyan nan. Aliyu Musa Nasarawa, Almunas, Kano, Nigeria. Mun gode da wannan waƙa. Ya ce wai kashi na farko ke gafawo, wai na farko kenan. Bi ma'ana akwai wakokin shi da zai sassako su, shi wannan mawakin ga. Da ka ji muryan shi da yanda yake waƙa, yake aje kasidan nan, ka san wangan ga professionally nan gifted mawaki ne. Ubangiji ya mishi baiwa, ya mishi baiwa, kuma baiwan da ya mishi kuma yana fadan gaskiya cikin wakokin shi. Ni Fuadu Umar, abin da ke yake ya kamata mutum ka gane ne, in ka zalunce wani, ka cuce wani, in ya fi ka gaskiya, kai ko kana so ni da kai mun taba gamuwa cikin Kaba, cikin Kaba mun ci abinci, in mai shi ya fi ka gaskiya, baka kara ganni ina bin bayanka in zo in tanye ka ka zalunce wani, domin ka fi shi ƙarfi, ka fi shi kuɗi, ka fi shi ƙarfin mulki na siyasa ko na gargajiya. Baka samun wannan abin nan. To wasu kuma yana musu wuya su deal da irin wannan mutanen nan. To wasu mu kuma haka Allah ya yi mu, ya yi mu ne mu saya mu faɗin gaskiya.
Ya yi mu ne komin yaya magana yake, in gaskiyan magana ya bayyana mun faɗi. Ko kai kana da 'yan siyasa suna da ƙarfi, suna da mulki, kaga wannan bai firgitar da Fuad Umar. In na gan ma za ka doki siyasan kan nan ka yi wasu abubuwa ka zalunce talaka ko wato waɗanda yake kafi su ƙarfi, to lokacin nan Fuad Umar ma ke sa rigan ƙarfin shi ya yi shiri domin a yi wannan wasan nan. Ban yadda, nature na kenan, kowa da stylin shi. Na ya kowane matsayin da yake ka ajiye ni jiya, in dai domin na defend talaka wanda yake ka zalunce shi ko ka fi shi ƙarfi, ka doki ƙarfin kake son ka kaskatar da mai shi, to ka sauko da ni wannan matsayin da ka ce ka aje ni jiyan nan, domin naka matsayin da ka aje ni na ban buƙata fawo na Allah shi muke buƙata. Shi yasa in dai muna faɗin gaskiya, shi ya zamana kai yana damun ka, kana gan kaman bai kamata mu faɗi ba, in mun faɗi za ka muna wani duba daban ne, to ka sauko da mu inda kaka aje mun nan, inda Allah ya aje mun nan, wannan ya ishe mu, shi kawai ne maganan nan. Amma za ka ga wasu mutane dare da rana, shekaru za a yi zalunci ƙarara, amma she ka gan su zo da wani halayensu da suka saba yi na zuwa wai za su zo su change hankalin Fuadu Umar, su jawo shi, su ajiye shi bangarensu, ya taimaka musu, su fitine mutane, su fitine rayuwar mutane. Fuadu Umar ya ce bai yi haka nan, shi ka gan sun yi hushi, ka gan sun shiga wani hali na zage-zage, na shari-shari, na kage, na kasafi, duka wai domin me? Wai domin mu tanye su wannan zaluncin nan. Ta ba mu yi. Shi sa na ce nothing but me, the truth. Gaskiya ya setting ka free. Kamar yadda nake gaya muku dazu, General Washington ya ce wai gaskiya wani abu ne da yake in za ka fito ka zo ka faɗi gaskiya, to ka ji jiki kafin ka zo ka faɗi gaskiyan nan, ka take pain. Domin wa'annan mutanen da ba su son gaskiya, in suka gan gaskiyan yana bayyana, yana fitowa, duk abin da suka riƙa annunsu na sharri, na kage, na kasafi, she sun jefa inda gaskiyan ke bayyana na, she sun je jefa wurin nan. In kusa ne suka riƙa annunsu, she su zuba. In kwalabe ne sun faffasa su zuba. Kamar yadda manzo Allah in zai fito ya je faɗi gaskiya, me ake yi? Ana samu waɗanda suke zuba kusa da kwalabe hanya inda zai yi tafiyan nan, domin suna son su yi wani abin da zai preventing shi, zai hana shi fitowa zai faɗin gaskiyan nan. Wannan manzo Allah mai gidanmu shi aka so mai mishi wannan abin nan. Tun lokacin da yake in zai fito ya zo ya faɗi gaskiya, sai sun shirya mishi wani tarko. Niyansu ne kawai su yi wannan dabarun nan su hana manzon Allah fitowa ya buɗe bakin shi ya faɗi gaskiya. Amma duk da wannan kulle-kulle, a faffasa kwalabe, a zuba wato a bola anya, a zuba kusa da sauransu, manzon Allah yana fitowa ya zo ya faɗi gaskiya. Amma ka gan nan maganar General Washington nan gaskiya ne, domin ka gani manzon Allah nan ya bi cikin wannan pain nan duka. A samu masu zagin shi wanda jiya sun ce manzon Allah mutumin kirki ne, amma da yake faɗi musu gaskiya sai suka juya. Haka ma yau in kana faɗin gaskiya, in ka ga wasu sun juya sun ce a su da ya da ka irin ka saya kawai ka shuru, amma ka zo to wannan mutane irin waɗanda suka yabe manzan Allah jiya da yake faɗi musu gaskiya kuma suka juya suka ce ba su karɓar wannan. Ire-ire wannan mutanen nan suna nan, they will always be there, suna nan kowane lokaci. Amma ka yi bold, ka faɗi gaskiya, ka saya ka faɗi gaskiyan nan yana da daɗi ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Akwai kuma muka duba wato wurin ka buɗe cikin littafin na ilimi na wisdom, first chapter shine gaskiya.
Ji Thomas Jefferson. First chapter shine gaskiya. Gaskiya. In the first chapter nan ba gaskiya cikin littafin nan, duka ya zama shara. Ya zama shara. Sai zan ka duba Alkur'ani mu, da ka buɗe first chapter nan, boom, ka gan gaskiya wurin nan, ka san sauran duka anya ne mai kyau. Yasa kowane da ka doki kowane littafi, mu aje Alkur'ani gefe, kowane littafi in ka buɗe first chapter sai ka gan karya, to sauran nan ka san labari. Yasa gaskiya yana da very very important, kana fadiwa, kana fadiwa, kuma bai da easy. Kafin ka zamo mai faɗin gaskiya, ya kamata wato ya kasance ka shirya, domin pain nan it's always there. Ka duba annabawan Allah duka, ba wani cikinsu da ya zo faɗi gaskiya kawai aka yadda, shi dai a ta mishi tarko, a ta musu tarko, domin su ta fada cikin tarko nan su daina fitowa su faɗin gaskiya. Shi ne kawai a hada baki da makiyai domin a zo, domin a kare, a gama da masu faɗin gaskiya. Duka an yi shi jiya, yau ma ana ji, kuma bai tasiri jiya ba, yau ma bai yin tasiri, bai yin tasiri. Yana nan ne kamar rana zai fito. Kaga inda kaman duhun nan inda ya fi rana ƙarfi ne da ya hana rana, amma dole ne she ya move out of the way, ranar ya bayyana, light everywhere in the world ana gani. To yanda gaskiya yake kenan, ba ka yi anything about gaskiya in zai fito. Kaya kuna set booby traps, ku tashi nan ku je ku buɗe wani WhatsApp group, ku yi sharri, ku yi kage, ku zo ku shirya ya za ku cutar da wani, ku zo ku yi kaza, ku yi kaza, ku zo ku kakara wani kwalabe ku zuba nan, wai kuna fata ta taka kai a ji ciwo, a yi kaza, sunan mutane masu kirki ku yi ƙoƙari wai za ku yada, ku bata su, ku kwaba musu sharri laka duka an yi ma manzo Allah fa. Wurin wa kuka koya wannan abin nan masu kin gaskiya? Wurin makiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suka yi amfani da wannan anya, su ne suka yi da shi. Da manzan Allah ya fito yana faɗin gaskiya, su wa ke yawo suka ce suna gama mutane kaman manzan Allah mahaukaci ne? Makiyan shi. Su suka doki wannan abin suke yawo suka ce mahaukaci ne, ka ku ji da maganar shi, ya haukace. Yau kuma sai ka samu wasu kuma in kana faɗin gaskiya, ka saya ma gaskiya, sai su fara yawo su ma suna ce kaman wani mahaukaci ne, mahaukaci ne. Wurin wa suka koya wannan hali nan? Tambaya nike maka. Wurin makiyan manzan Allah. Domin shi ya yi ma. Sai ka je ka doki abin da makiyan manzan Allah suka yi ma manzan Allah, ka zo kana yi ma dawanka musulmi zamanin nan, to ka yi kwakwayo da makiyan manzan Allah, ba ka yi kwakwayo da manzan Allah ba. Nan Cable FM muna faɗi muku gaskiya ne, direct, straight. In za ka yi kwakwayo da manzan Allah, ba ka yin abin da makiyan shi na suka yi mishi. She ka waye gari yau musulmi dan wanka zai tashi ya shirya maka kage da kasafi, yana yawo WhatsApp group to WhatsApp group, Facebook page to Facebook page, duk inda ya ga makiyanka wasu zo su hada kai su yi maka zamba, su bata ka, to bring you down. Su wa suka yi ma manzan Allah hakan nan? Makiyan shi, makiyan shi. Saboda manzan Allah suka hada baki, duk wanda suka san kamar yana da matsalar manzan Allah, sai su hada baki da mai shi, domin me? Wasu yake manzan Allah tare, domin me? Ya fiye faɗi gaskiya. Yo ya fiye ƙwarai faɗin gaskiyan shi ya yawa, su hana shi. A samu Ummu Jamil ta tashi da zuba, manzo Allah zai fito, za a ce faɗi gaskiya, ta faffasa kwalabe ta zuba mishi anyan da zai tafi ya wuce nan, domin ya ji ciwo. In ya ji ciwo ya koma gida, ya kasa fitowa ya zo faɗi gaskiyan nan. Ummu Jamil ta yi wannan abin nan, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shi ya san kamar aikin gaskiyan nan ka ji jiki, pain na ciki, akwai jin jiki. Yana bai cikin wannan pain nan ya je deliver gaskiyan nan ya koma gida kuma lafiya. Mazaje kenan. Shi yasa in ka shirya cikin rayuwanka za ka saya ma gaskiya, ka faɗi gaskiya komin ƙarfin azzaliman nan, to ka pass through pain. Kun ga yadda mu muke dokan kwakwayo ne wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa. Abin da ya go through, in ya same mu she mu ci a ya same shi.
In ya same ka, sai ka ce ya same shi. In wani ya zo na maka kulle-kulle, shari-shari domin ya bata ka, ka san yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu haƙuri, ka kuma gane kaman anyan tafiyan faɗin gaskiyan nan anya ne da yake makiya sun shuka kusa, sun ajiye kwalabe, sun ajiye abubuwan da yake zai cutar da kai duka domin mai su fitine ka har ka juya ka ce za ka koma inda ka fito, ba ka tafiyan faɗin gaskiyan kuma. Nasu ne kawai kenan, tsarin kenan. To ka gani, shi yasa in dai kana wannan tafiyan faɗin gaskiya, to za ka yi tafiya ne cikin wannan pain nan. Sun zo su gaji su bar shuke-shuke na sun kasa, bai tasiri, kamar yadda mugayen mutane zamanin manzo Allah suka gaji suka kasa, kai kusan su duka zo kare, ba wani kusan da za su shuka kuma. Kwalaben da za su fasa domin su zuba anya manzo Allah ya taka kai ya ji mishi ciwo, sun fasa kwalaben duka. A taƙaice, a ƙarshe ya ka yi, manzo Allah ya shigo victorious, ya shigo wurin nan victorious, ya zo doki Makka yana annun shi, ya shiga Kaba, abin da ya ga na banza aka kakkakara inda yake an zuba wannan kusa da najasan, ya share duka, ya ce ma mutane ku worship one God, Allah. Yanzu wa'anga mutanen da za suna nan zamaninmu da suka doki wannan wato mugun wato anyan makiyan manzo Allah na jiya da suka ce za su yi shi yau, kaga su kuma ba su tasiri, ba su tasiri, ba su yi. Domin ma'aiki ya nuna muna kaman don mai faɗin gaskiya, mutane masu faɗin gaskiya su ke cin nasara. Wannan shakka babu. Duk wanda aka zalunce ka, ana so a zalunce ka a masa maka domin ka bi kariya ko a'a, domin ka zo ka doki goshinka ka je ka bow in front of wani politicians, do not do it. Kaka yi, ka score victory. Don yanda suke yin kenan these days, a kama mutum, a pressure ka, a daure ka, a danne ka, wai domin ka zo ka bow in front of wani corrupt politicians da wasu mutanen da yake mulki na hannunsu, mugayen mutane, makiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake suna dokan karatu ne wurin makiyan manzan Allah, domin munguntan da suke yi ma 'yan wayensu musulmai, ba manzan Allah ya koyar da su wannan abin ba. Shi yasa ina suka kawo? Sun doko wurin makiyin manzan Allah. Nan muna faɗi muku gaskiya ne, nan muna faɗi muku gaskiya ne fa. Suna na Fuad Umar, ba mu wani kame kame, ba mu magana kan Cable FM domin wani ka zauna inda kake kai manni Fuad Umar tabe. Kai taben ka ko kayi inda kake nan ban ji, ban jin taben ko ka yabe ni, kai ban san kayi ba. In ka yi kuma shiga kunni na, bai sa in koshin ce ban ci abinci, na jin ci abinci na. Kagan dukkan da yana da limit. Amma muka faɗi gaskiya, sai kai kuma mai faɗin gaskiya ne, kana son gaskiya, sai ka saya strong aka yake azalimai da hujja, evidence. To kagan kana yin abin da yake Ubangiji zai yi farin ciki da kai. Ba ka je ka yabe wani ka ce wani ka a Ubangiji zai yadda da kai ne inda kake. Kaga wannan yafi kawai, shine alkhairin nan. Amma masu zalunci suna su ne su firgitar da mazaje masu faɗin gaskiya, nasu ne. To ka gani abin da ke cikin ne da na kara lura, muna shirin Cable FM, ina da wani abu da ya fa wannan abin nan, in na gan gaskiya, in na fahimci gaskiya, in na auna abubuwa na gan gaskiya abin nan, ban shawara da wani fawo, ban kira wani dan siyasan ce ga mini mai ka gani cikin abu guda biyun ga fawo. Ni yanda nike ban yi wannan abin nan, domin me? Ban son wani ɓangare cikin wani issue mai shi ya zo ya change mini hankali na, ya sa mini siyasan da shi yake use cikin abu hankali na. Ban so wannan abin nan. Shi yasa ni na auna abu ne, muna auna wana Cable FM left and right. In muka faɗi magana, to da wuya ka zo ka ce kamar maganan nan ba haka nan bane. In da mun faɗi maganan nan, mun aje maganan nan, in ka ga mutum yana tuma yana faɗi, wai tuma ya faɗi, to ka san ya san mun tabo Gaskiya. Ka san ya san mun tabo gaskiya. In bai shi zai rigigirgirgigun kuma ne mu ce zo mu yi mubahala, shi ka ga ya gudu. Duniya duka kun shaida. Kun shaida da wannan abin nan. Sai sa nan ba mu wasa da gaskiya fa. Muna siye kan gaskiya, mun faɗi gaskiya, mu ci gaba da nanata gaskiya. Akwai masu nanata wannan su yan so muna nanatawa, zan ce masu so muna nanata wannan, wasu suna nan. In suka ce wai a nanata, kun san ma'anan shi? Ma'anan shi wai mu ci gaba da faɗin gaskiyan nan. Ma'anan nanata, a nanatan da suke faɗi mini na, ma'anan shi kenan, mu ci gaba da faɗin gaskiya. Kagan wannan Ubangiji kenan fawo yake aikin shi. Kagan abin da ke ban sha'awa, kagan bayin Allah, masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wasu suna Chad, wasu suna Sudan, wasu suna wato Benin, wasu na Nigeria, wasu na Ghana, wasu na Niger, wasu na Ivory Coast, wasu na Liberia, wasu na Japan, wasu South America, Europe. Sun tattaru suna faɗin gaskiya kuma suna saye bayan gaskiya. Da Qibla FM muna magana, sun san kaman wangan ga masu faɗin gaskiya ne. Kamar yadda shi wannan mawakin ga, ban san shi ba fa, ba mu san shi ba. Amma yana bibiyan Qibla FM, yana jin abin da muke fadiwa Qibla FM, yana ga yadda ake faffasa kwai, ana kawo gaskiya a shanya. Kawai gashi nan black and white, 110%, ba ragewa ba karawa, a ajiye maka. Shi yasa nan da magana ya kai Qibla FM, ya kai wato final stop nan kenan. Da an gama da maganan nan, duk inda za a je a taba maganan nan, to ana wasa da kasusuwa ne da yake an yi wa an gama. Me yasa? Domin gaskiya. Tun da za a ja wani magana bayan an taba shi a Qibla FM, to ana wasa da kasusuwa ne. In ka je ka bibiya, za ka gan kaman Qibla FM an gama da wannan maganganu na, an gama, an fito da komi da komai, mutane an gani. An gani. Shi ne maganan nan. Za mu kulle phone line shi nan. Niyan da muke yi kenan, a mun niyya za mu kulle line. Amma in kana saurara yanzu nan, kana da wani magana ɗaya da za ka faɗi, ka yi kira yanzu, mun baka dama ka zo ka faɗi. In kana da wani magana ɗaya da za ka faɗi, wakan da dan wanga yi kai, wakan nan na da daɗi. Bari mu sake buga wannan wakan nan kafin mu doko wannan kira ɗaya ko biyun nan. Gaskiya na da daɗin fadiwa. In ka faɗi shi kuma sai kai free, baka da wani damuwa. Kamar yadda wani mutum ya faɗi, wai in ka faɗi gaskiya, wato baka da wani abin da zaka duba back ka ce kamar ka da ka sani. Baka duba ka wani abin nan don ka faɗi shi, ka faɗi gaskiyan nan, ba wani da na sani. Amma in kana bibiyan karya karya, shari shari, wai abokanni an zo an jajjan hankalinka, ka fitine wani, ku zo ku fitine wani, kai kana gan baka san me shi ba, shi yasa ba ruwanka, bai kamata ma ka saya ba, bai kamata ma ka faɗi gaskiya ba. Gobe kai da ka sani, wannan lokacin da ya yi too late. Mu saurara wannan waƙa mai daɗi da dan wannan ya shirya wannan wakan nan, da za mu zo mu buga wannan waƙa. Dan wa daga Kano, Nigeria, shi ya shirya wannan wakan nan. Ina sunan dan wannan? Na ga muku, bawon Allah ne da ya shirya, ban san shi ba ma dai, ya appreciate Qibla FM. Aliyu Musa Nasarawa, Almunas, Kano, Nigeria. A ruwa muna wannan clip na yanzu nan, ni kuma tashi in wani rawa kadan zai yi ne, in yi rawan nan kawai. Mun dawo yanzu nan. Let's go.
Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya. Hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya.
Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Ya Allah azur jalali sarki mai dare da rana, da mani ko da yaushe dan kai ne kalikina. Tsare ni da sharrin masu sharri na baya da gabana. Sako zan miƙa don ba na shakka a cikin lamarinka. Allahumma salli ala habibi dan Amina, ka sa ahali da masu habbansa da ba su ƙarya. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. To kauce ƙarya, gaskiya ta sauka. Dama a ramin ƙarya har yana da iyaka. Mai faɗi ya faɗi gaskiya don ita ce ribarka. In ka faɗi ƙarya wallahi ka yaudar kanka. Domin ilimi an yi damina an shiga kaka. Yau ya yalwaci ko ina jika ya girmi kaka. Masu ilimi ina tantance dukkan maganarka. Hakan ne sanadin da Kibla FM ta sauka. Muke gane baki akan fari hito ga irinta. Don abin da baka sani ba to tuntuni wani ya karanta. Mai ilimi ba ya rigima da ƙarfin mahukunta. Hujja ce makaminsa ya sa hannu ya riƙe ta. Ba a hasadar ilimi don haka Allah ya hukunta. Idan an fi ka aka yarda kuma kar ka riƙe ta. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Faɗin gaskiya duk ɗaci haka Allah ya halatta. Faɗin ƙarya duk daɗinta Allah ya haramta. To Kibla FM hakan yasa babu irinta. Addinin Allah shine ya ce zai kare shi. Tiryan tiryan har abada a ba mai karya shi. Yadda ya saukar da abinsa haka ya ce ya mu riƙe shi, don ba kuskure a cikinsa balle a gyara shi. Bai aiko kowa da shi ba sai babban bawan shi, annabin da yake faɗi da sautin kalmar shi. La yandiqu anil hawa shine aikin shi, don an ba shi ya ba mu ya ba mu mun yi shaidar shi. Sami'ina wa adana Allah ka bar magun shi. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Shi ilimi yalwa gare shi ba ni na faɗi ba. Ka san komi a cikin shi ba za ka iya ba. Inda wani ya tsaya to wani bai zo nan ɗin ba. Don da akwai ha ƙarami kuma akwai ha babba. To wa ya ce maku ɗalibi ba zai wuce malam ba? Shi lamarin Allah halitta ba zai gane ba. Duk yadda ya so haka yake ba da tawili ba. To muhallin shahida annabi ba za mu ce ba. Shi ne a halitta rasulu farkon farawa. Sai ka kira Allah da sunan shi yake amsawa. Duk abin da ka je babu shi to ba a dacewa. Komi ka gani i duniya na ji ko na taɓawa. Abin da yake wanzuwa ko mai karewa. Na da can da na yanzu har ma'adama a isowa. Domin annabi Allah ya yi shi kudu darewa. Gabas da yamma sama da ƙasa tu'una ƙara nutsawa. Shi ya fi kowa komai duniya da kiyama ma. Shi Ƙur'ani ne mai motsi bara na tuna ma. Allah ya ce larai ba fihi bari in ƙara ma. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya.
Kun ga wannan mawakin gabin da ya faɗi ma ya hana wasu mutane bacci. Me yasa? Gaskiya ya faɗi cikin wakan nan fawo. Wakan da ya yin ga. Tun kalmomin da ya faɗi cikin duka gaskiya ne. Amma wasu ya hana su bacci. Da su ce, kai, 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 ya shi kuma ya fiye hakan ga, me yasa ya shi kuma ya zo yana nanatawa gaskiyan ga, ya bari mana.
Gashi wani ya rubuta, sunan shi Musa Sani, ya ce wai 100% ya yaba da wakan nan. Ya ba shi 100 bisa kan 100, 100%. Ina tare da wannan dan wannan wakan nan ya yi daidai, ya yi daidai. Kuma gasken da ya faɗi cikin nan nufau, abin da ya kara burge ni shi ne wannan bawan Allah ga ban san shi ba, ban taba magana da shi ba, ban taba ganin shi ba, ban san inda yake ba, shi da ya aka yi wannan kasida, gashi nan, ga sunan shi, ga inda yake. To masoyi mutumin kirki kenan, wanda yake yana appreciate gaskiya, shi ke yin abu ba ka sani ba sai su faɗi su wanga abin da yake yi ba. In ka lura da wakan da kyau, yana yabon gaskiya ne fawo, nanatawan gaskiyan nan bayan shi yake, shi yake faɗi wa ana yin nan. Aliyu Musa Nasarawa Almunas, Kano, Nigeria, ya ce wai kashi na farko. Wannan kwararren mawakin nan wai kashi na farko ke ga a ce abubuwan da za a ji bakin shi nan akwai magana zuwa cikin wakokin shi, domin da jin wakan shi da yanda yake aje wato kalmomin, kasan kaman kwararre ne sosai. Mun ba ku update from abin da yake ciki na wato wakokin shi very soon on Qibla FM. Baba Ghana Chari ya ce wai 1000%, 1000% ya bashi. Adam Bashir Bello Adam ya bashi wani kyauta, beautiful flowers ya bashi, ya ce gashi nan yake ba wannan mawakin nan. Kaga wannan duka suna appreciate, ni kuma ina appreciate. Kuma in Allah yadda, duk inda kake ka so gaskiya, ka saya da gaskiya, kaka buga wani siyasa da ko menene da zo gabanka. Abin da ya sa ni Fuad Umar ban son ƙungiya kenan fa. Kafin mu sallama, ni ban son ƙungiya, ba ni cikin kowane ƙungiya, hatta wani WhatsApp group. In ka je ka sa namban Qibla FM cikin wani group wanda yake na wani ƙungiya ne, komin yaya za mu fita ciki. In mun fita, wanda ya je sa wannan namba wurin, sai mu blocking ka. Ka gani, wannan kuma policy ne for ways ba mu so wani abu da zai interfere with independence. Shi dai kana neman wani update ko ka ji wani opinions da muke bayarwa a in ba mu live on the air, in kana cikin WhatsApp group na Qibla FM, ka ga kana samu wannan update nan, ka ga ana tattaunawa, ana yina, ana wasa ƙwaƙwalwa, a al'umma da dama na wurin kowane ɓangare wannan kasa. Amma dai ka doki namban mu ka je ka sa wani ruwa cikin wani group, wani ƙungiya, maza maza da na fita mun fita sai mu block ka. Ba mu cikin wannan abin na, domin muna da strong ya zo wurin independence. Muna da strong ya zo wurin wannan independence da ba mu wasa da wannan abin da. Shi yasa in ka gan za mu yi abu, muna sa sake ne mu yi. Kuma in muka fahimce kamar wani shi ke da gaskiya cikin magana kaza, ba kan da za ka yi fau. Ni in wato gaskiya shiga cikin zuciya na, na fahimci wani abu, ina da stubborn, ba kan da za ka yi. Maybe kaga inda kake nan, maybe ka je ka sai wani ya yi kiran shi wani sikiri da wani, ka je kana ba wasu, ka jawo hankalinsu su zo kuna tafiya makirci tare, ko ka zo ka mishi wani kyauta, wani kai wani abubuwa dai. Amma ka gan Fuad Umar, wannan abin duka bai aiki kan shi. Shi yasa wasu suka yi fushi, suka damu. Wani abubuwa duka bai aiki kan Fuad Umar, bai ji. Sai dai kai ka zo kuma in kai mutumin kirki ne, mu baka sikirin na wani. Amma mu ba mu buƙata ka kawo mana sikiri ka yaudare mu. A'a, ba mu yadda. Ubangiji ya rufa muna asirin da yake ba mu wannan abin. Ba mu so wannan abin. Shi na cikin abin da ke ba wasu mutane matsala, ba su ganewa. Amma in suna da ƙwaƙwalwa mai zurfi, sun san kaman ba kowa ka yi shi ya corrupt ba fa, wanda yake za a doke shi a yi zalunci da shi. A'a, ba yin wannan abin nan. Koko wanda yake za ka manipulating shi domin wai gobe in za suna za ku zo ku menene wani ko maybe wani Whatever. Na dukkan nan Qibla FM ba mu need, ba mu buƙata wannan abin. Abin da muke buƙata wurin al'umma shine mu yi aikin gaskiya tare, mu saya ma gaskiya. In aka zalunce talaka, kaka yadda, komin girman wanda ya yi zaluncin nan, kar ka yadda, kaka yadda, ka stay strong, ka saya ma talakan nan. Komin ƙarfi, wato girman mulki wanda ya zaluncin nan, ka jefa mishi magana, kaka ji da shi ka ce wai wannan yana da mulki kaza kaza kaza. Bari ba ku example, Sheikh Dr. Abdul Jabbar, malamin nan da ke Kano State, Nigeria, da maganan shi ya taso, muka fara bincike maganan, muka gan kaman abin da aka yi nan ba gaskiya ba ne. Bai zage manzan Allah ba, masoyin manzan Allah ne. Shi ke yin babban maulidi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin jihar Kano, wanda ya fi na kowa yawan jama'a mutane. Ai mishi sharri, ai mishi kage, kasafi. Muka faɗi gaskiya. Akwai wasu shakiyai. Bari Fuad, na gane abin da kake son ka faɗi, amma kaga yanda abin yake nan, kaka faɗi ma duniya ana jin haka nan, kai dai ka ce ya yi. A in ce ya yi me? Na ce hujjan bai yin nan ba, shi muke da shi. Hujja kuma da ke hannunmu yana nuna masoyin manzo Allah ne. Ai baka gane ba ne, ai abin da ke ciki ne, an yi mishi magana, bai so ya ji maganan su, sun kira shi ma su zo su yi tattaunawa, ya ki ya shekaru kaza. Na ce duka ba hujja ba ne. Na gaya musu duka ba hujja ba ne. Ka je kana neman wani shekara 3, ya ki zauna da kai, ya yi busy, wannan ya zo ya kawo ka zama makiyin shi. Na ce musu ba hujja ba ne. Ku prove abin da kuka ce ya yin nan. Ku prove abin da kuka ce ya yin nan. Shi kenan nan. Wasu azalumai, a ya kamata dai ka dai bi bayan mu, ka dai ka kuɗi nawa ne, adadi nawa ne ba su zo sun ce za su ba mu ba. Fuad Umar, kun same shi da wannan abin. Ya ce muku bai buƙata. Kuɗin na ma nairan talakawa za ku kwashe, ku je ku change into dollars, ku je ku ce za ku yi wannan abin da shi. Ni na san kaman kuɗin talakawa ne, ba mu buƙata. Abin da muke buƙata ne, kare a yi wasanni da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A yi karatu, malumma su yi karatu, su agree to disagree, su kawo hujja, su bar ma al'umma su auna nawa ya fi ƙarfi hujja wise, ya so a doki a yi aiki da shi. Shi ne kawai. Wasu suna hanka ma a'a, wai abin da ke cikin ne su suna da wani abin da suke son su yi. To wannan abin duka ce muka fahimce kaman siyasa ne suke son su yi, siyasa ne suke son su yi. To mu kuma we don't do that, ba mu yi wannan abin nan. Gaskiya muke fadiwa. Yasa wasu ba su fani shi easy ba. Kudi, ku zo ku ce kun ba mu kuɗi domin mu goya baya a zalunce wani. Mun ce ba mu yi. Shi kai ka ce ka yi, mu muka ce ba mu yi. Yanzu ina matsalan yake? Ku kun ce kun yi wannan abin nan, ku yi zaluncin nan. Ni na ce ban yi. Na ce wannan abin nan asari ne, Allah bai son haka nan. Ka san dan wanka bai yayi wannan abin nan, bai da niyyar yi wannan abin nan. Ka kuke kana son ka masa domin kuna da wani saɓani. Ni ban yanyi, ban yi. Ku kun ce kun yi, ku je ku yi mana. Da Fir'auna ya ce ya yi, da ya je ya ƙarshen shi, kuma ku je ku yi, amma ni na ce ban yi. To kagan da yake sun zama makire, suna need Fuad Umar ya shiga su yi tare. Sun masa suna need ya shiga su yi tare. Matsalan na kun gani, sai ce bai yi. Amma a taƙaice, kulle-kullen da suka yi duka bai tasiri ba, ikon Allah. Duniya ma kenan fa wo. Shi yasa nake gaya muku, nake fadiwa kaman ka saya ma gaskiya, ka faɗi gaskiya. Kaka duba wani an zalunce shi, maybe an ce maka unguwansu nan ɗakin wani akwaku kankani suke da shi, su ba kowa ba ne. Shi yasa wanda yake zaluntan kuma wani babban dan siyasa ko wani attajirin unguwan shi, shi yasa an zo an ce wai talakan ya yi kaza, ya kaza, shi ka tashi ka kuma ka zo ka tanye wannan mutanen, ku fitine mutanen da yake kai kanka cikin zuciyanka ka san kaman ba gaskiya ba ne.
Amma ka yi saboda siyasa, maybe kana cikin wani kungiya, kungiyar sun ce mu dai, hey, za mu yi kaza, kai kuma ka bi kana yi. Amma ka gan Fuad Umar ba shi cikin kowane kungiya, ban son kowane kungiya, kowane group na sect da kake gan shi cikin musulunci, ba ni na wurin nan, ni musulmi ne. Boom, inda gaskiya yake ina sai wurin nan, boom, kuma na gan gaskiya nan na faɗi shi, boom. Ka gani, that's it. Wannan abin kuma yana take boldness mutum kai ka yi wannan abin nan, yana take boldness. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, ina hope dukan ku have a good day. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shiryenmu. Akwai kuma nambobinmu da ake daukawa a kira mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, za ka kira namban nan ka zo ka faɗi. Amma ka sani, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. In ka shigo gonan Fuad Umar gaya, kaya ya sauke ka, kaya ya sauke ka. Wannan haka abin yake. Ka sa takalmin ƙarfe kuma ka yi niyya za ka faɗi gaskiya, domin nan Qibla FM gida ne na hujja da gaskiya. In ba ka zo da wani abubuwa guda biyu ba, za ka ji jiki. Mu saurara wannan waƙa mai daɗi na mu kulle wannan shiri da shi. Until then, na ce ma dukanku salam.
Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya. Hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya. Hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya. Hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Ya Allah azur jalali sarki mai dare da rana. Dafa mani ko da yaushe dan kai ne kalikina. Tsare ni da sharrin masu sharri na baya da gabana. Sako zan miƙa don ba na shakka a cikin lamarinka. Allahumma salli ala habibi dan Amina, ka sa ahali da masu habbansa da ba su ƙarya. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. To kauce ƙarya, gaskiya ta sauka. Dama a ramin ƙarya har yana da iyaka. Mai faɗi ya faɗi gaskiya don ita ce ribarka. In ka faɗi ƙarya wallahi ka yaudar kanka. Domin ilimi an yi damina an shiga kaka. Yau ya yalwaci ko ina jika ya girmi kaka. Masu ilimi ina tantance dukkan maganarka. Hakan ne sanadin da Kibla FM ta sauka. Muke gane baki akan fari, hito ga irinta. Don abin da baka sani ba to tuntuni wani ya karanta. Mai ilimi ba ya rigima da ƙarfin mahukunta. Hujja ce makaminsa ya sa hannu ya riƙe ta. Ba a hasadar ilimi don haka Allah ya hukunta. Idan an fi ka aka yarda kuma kar ka riƙe ta. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Faɗin gaskiya duk ɗaci haka Allah ya halatta. Faɗin ƙarya duk daɗinta Allah ya haramta. To Kibla FM hakan yasa babu irinta. Addinin Allah shi ne ya ce zai kare shi. Tiryan tiryan har abada a ba mai karya shi. Yadda ya saukar da abinsa haka ya ce ya mu riƙe shi, don ba kuskure a cikinsa balle a gyara shi. Bai aiko kowa da shi ba sai babban bawan shi, annabin da yake faɗi da sautin kalmar shi. La yantiqu anil hawa shine aikin shi, don an ba shi ya ba mu ya ba mu mun yi shaidar shi. Sami'na wa ata'na, Allah ka bar mu a gun shi. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare zaki kau da ƙarya. Shi ilimi yalwa gare shi ba ni na faɗi ba.
Ka san komi a cikin shi ba za ka iya ba. Inda wani ya tsaya, to wani bai zo nan ɗin ba. Don da akwai ha ƙarami kuma akwai ha babba. To wa ya ce maku ɗalibi ba zai wuce malam ba? Shi lamarin Allah halitta ba zai gane ba. Duk yadda ya so haka yake ba da tawili ba. To muhallin shahida annabi ba za mu ce ba. Shi ne a halitta rasulu farkon farawa. Sai ka kira Allah da sunan shi yake amsawa. Duk abin da ka je babu shi to ba a dacewa. Komi ka gani i duniya na ji ko na taɓawa. Abin da yake wanzuwa ko mai karewa. Na da can da na yanzu har ma'adama a isowa. Domin annabi Allah ya yi shi kudu darewa. Gabas da yamma, sama da ƙasa, tu'una ƙara nutsawa. Shi ya fi kowa komai duniya da kiyama ma. Shi Ƙur'ani ne mai motsi, bara na tuna ma. Allah ya ce la raiba fihi, bari in ƙara ma. Kibla FM gidan rediyo mai tsage gaskiya, hujja ce sharaɗin shi ba a shigar shigaya. Fu'ada Umar muna tare, zaki kau da ƙarya.